Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Ɗan Bilki Kwamanda ya bayyana cewa ba za a sake yaudare mu da tiketin Muslim Muslim ba. Gwamnatin Tinubu ta yi watsi da Arewa. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wani jigo a jam'iyyar APC a jihar Kano, Ɗan Bilki Kwamanda, ya bayyana cewa al'umman arewacin Najeriya ba za su sake yanke hukunci a zaɓe bisa batun tiketin musulmi da musulmi ba. A cikin kalaman da aka danganta shi, ya ce gwamnati da ke kan mulki ta yi watsi da bukatun arewacin Najeriya. Ya kuma bayyana cewa tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar na da gagarumin goyon bayan masu kada kuri'a a faɗin Najeriya, kuma yana da damar samun nasara a zaɓen shugaban kasa na 2027. Yau na yi imanin cewa Atiku Abubakar na samun goyon baya kaso mai yawa na masu zaɓe a arewacin Najeriya, kuma yana da kyakkyawar damar lashe zaɓen shugaban kasa. A wani hannu kuma ku ji sanata mai wakiltar Kano ta Kudu a majalisar dattawa Kawu Samaila ya bayyana cewa baya tsoron yiwuwar dakatar da shi daga majalisa, yana mai jaddada cewa kasancewarsa sanata ba ita ce ginshikin rayuwarsa ba. Furcinsa ya zo ne bayan majalisar dattawa ta yi watsi da kudirin da ya gabatar wadda ke neman a gudanar da bincike kan abin da ya bayyana a matsayin wasu kurakurai da kuma zargin ware kasafin kuɗi ga wata hukuma da ake ikirarin ba da sahihancin kafa, wadda ya danganta da ofishin shugaban ma'aikatar fadar shugaban kasa. Bayan kudirin ya gaza samun amincewar majalisar, Sanata Kawu Samaila ya ce, "Bana tsoron dakatarwa, zan iya rayuwa ba tare da majalisar dattawa ba." Kalaman nasa sun haifar da muhawara tsakanin masu bibiyar harkokin siyasa, inda wasu ke kallon furcinsa a matsayin nuna jajircewa wajen ci gaba da bayyana ra'ayinsa kan batutuwa da ya yi imani da su sun shafi amfani da kuɗaɗen jama'a. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.